الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 16 ga watan Al-Muharram shekara ta 1420 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci kuma na 2 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babu kasmi sadaqat. Wannan kuma shine darasi na 49, babu kasmi sadaqat, wato babin da yake magana dangane da raba sadaka. Idan an ce as-sadaqat, jam'i ne na as-sadaqa. Sadaka kuma wato zakka da sauran sadakoki na yau da gobe duk sun shiga ciki. Wane ne ya cancanta a baima zakka? Wane ne ya cancanta a baima sadaka ta yau da gobe? Shine abin da babin zai shirye zuwa gare shi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تحل الصدقة لغني، لا تحل الصدقة لغني إلا لخمسة: لعامل عليها، أو رجل اشتراها بماله، أو غارم، أو غاز في سبيل الله، أو مسكين تصدق عليه منها فأهدى منها لغني. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم وأعل بالإرسال. وعن أبي سعيد الخدري، أنكر wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la tahillu sadaqatu li ghani, sadaka ba ta halatta ga mawadaci. Ma'ana idan kai mawadaci ne aka baka sadaka, bai halatta ka karɓa ba. Haka idan kai ka san wani mawadaci ne, ba shi halatta ka ɗauki zakka ka bashi ko sadaka ka bashi. Idan ka jahilci halinsa ka bashi, shi kuma yana da tabbas ɗin mawadaci ne, to bai halatta ya karɓa ba, dole ya mayar da ita, ce a'a, a baiwa wani, ni ban da ni. Illa li khamsatin, sai ga mutane biyar. Su wane ne mutane biyar? Li'amilin alaiha, ga wanda yake cikin ma'aikata akan harkokin zakka, amma wanda aka tura shi dan ya je ya taro zakkar ta shanu ce, ta tumaki, ta awaki, ya koro ya kawo Imamu musulmi, imma wanda aka sa shi rubutu, imma wanda aka sa shi lissafi, duk wannan suna cikin al'ummadu ala sadaka, waɗanda an ɗora musu nauyin gudanar da zakka. To irin waɗannan ko da su mawadata ne, za a ba su albashinsu, ladan aikinsu daga cikin kuɗin zakka. Kun gane da kyau? Aw rajulin ishtaraha bi mali, ko mutumin da ya sai zakkan nan da kuɗinsa. Kai mawadaci ne, sai aka bai wani talaka zakka ta tunkiya ko ta rago ko ta raƙumi ko ta akuya, kai sai ka sa kuɗi ka saya a hannun talakan nan. Kaga asalin dukiyar nan ta sadaka, amma yanzu saya kai, tunda saya kai ta halatta. Kun gane da kyau? Aw gharimin, ko wanda bashi yayi masa yawa aka bashi kuma iri biyu ne, imma wanda ya ci bashi dan saboda maslahar musulunci. Mutane ne guda biyu suke rigima da juna kan wani abu da ya shafi dukiya, sai ka zo kai sulhu tsakanin ka ce wai me rigimar? Sai a ina bin sa naira 50,000, amma ya kafe ya ce shi 35,000 ne ya sani. Yan saura nawa kenan? 15,000. Dan ka sulhunta su, dan ka kashe wuta, dan ka kashe gaba tsakanin musulmai, sai ka ce to 15 din tana kaina, a shirya ba shi kenan ba, ku gaisa a tafi, 15 din rubuta da yau tana kaina. Ka ci bashin wannan naira 15,000 saboda me? Lil musalaha bainal muslimin. To irin wannan bashin akwai lada akai wanda yake cin irin wannan bashin da niyyar ya biya. Da haka ya halatta idan an zo zakka a bashi dan ya samu ya biya, saboda abin da ya min babu ta'awunu alal birri wa ta'awunu alal birri wa taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Haka bashi na biyu, mutumin da yayi bashi dan tilashin rayuwarsa, abin da zai ci ko abin da zai sha ko abin da zai sutura, tilasta sa ya bashi. An gane ko? To wannan shi ma za a bashi zakka a ciki. Amma mutumin da ya bashi bai aikata haramu, mashayi ne, sai je gidan barasa yayi ta sha bashi har bashi ya taru a kai, za a bashi kuɗin zakka ya biya? A hanya ta haula alal ismi wal udwan kenan. Malamai suka ce sai fa in ya tuba taubatan nasuha, mun ga alamun haka, amma duk da haka gidan barasa suke su ba za su yafe ba. Ai yanzu ne ma suke jin sai an biya tun da ya tuba.
To sai ya ba shi kuɗin zakka ya biya. An gane ko? Sai ya ba shi kuɗin zakka ya biya. Duk bashin da ya ci na sako matuƙar ya tuba, to sai a ba shi kuɗin zakka ya biya. In bai tuba ba kuma sai a ƙyale shi sai ya karata. Ya dawo ya ce je ya sako, ballantana har bashi ya biyo shi zai ce ya ba shi zakka. To wannan ba za a ba shi zakka ba. Aw ghazin fi sabilillah, ko bardan yaki wajen yada kalmar Allah, ghazin mayaki kenan. To shi ma ana ba shi zakka ko da shi mawadaci ne. An gane ko? Sai fa in ya wadata ya ce a'a, ni a bari, ina da kuɗin bindiga, ina da kuɗin albarushi na, ina da kuɗin kaza, ina da kuɗin kaza, ba na bukatun taimakon kowa, tunda Allah ya ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, to ne zan yi da dukiyata, ba na buƙatar komai. Amma in ya ce yana so daga baitul malin gwamnati za a bai shi kenan, sai a ɗauki kuɗin zakka a bai da bindiga da guzurin abin da zai ci da sulken yaki da komai da komai ya tafi, da magani da abinci da za a ci a hanya. To wannan dukkan mayaki wajen yada kalmar Allah ya shiga ciki. An gane ko? To waɗansu a majalisin fiqh na duniya da ke ƙarƙashin Rabitatul Alam Islami sun yi zama a birnin Makka, suka ce a yau kalmar fi sabilillah faɗinta zai shafi dukkan wani yunkuri na ciyar da musulunci gaba. Kamar za a buga littafi na tauhidi ko na fiqh ko na hadisi, wala Allah da larabci ko turanci da wani yare, ya halatta da kuɗin zakka, dan saboda ita ma hanya ce fi sabilillah, hanya ce ta yada musulunci. Haka suka ce a tattali dukiya a ajiye dan da'awa da tura mutane ƙauyuka su je su yi wa'azi ko su karantar da addini. Ka san mutane a ƙauye iri biyu ne, in ma dai waɗanda ba sa cikin addinin gaba ɗaya a kiraye su, in ma waɗanda suna ciki amma addinin mun gada muke, ko fatiha sallah ba su iya ba, sai a tura malami a ba shi wata 3 ko wata 4 ya je zauna a can gurin, a ce za mu baka albashi 10,000 kowane wata ko 15,000 kowane wata, matuƙar za ka je ƙauye kaza a cikin wannan wata 3 ka karantar da su zuwa amma a sauke ahlari, a sauke arba'in hadis, ko su kar a ƙara komai. Wata 3 naira 10,000 goma nawa kenan? Ba 30,000 ba? Shi kenan idan muka samu wanda zai wannan dan girman Allah, idan muka ɗauki wannan matakin musulunci ba zai ci gaba ba. Shi kenan a tura su kauye, ta ji a ce gashi an tura muku bawan Allah zai karantar da ku addini, ku ba shi masauki da wurin kwana kusa da masallaci. A sai yar amplifier mai aiki da batar da speaker da sauransu, yana karantar da mutane, jama'a su zo, maza su zo, mata su zo, ya tsara musu lokacin mata su zo, lokacin maza su zo, lokacin yara su zo. Cikin ne wata 3 idan aka baka wannan syllabus din, arba'un hadis, ahalari, juzu amma, ba abin da zai hana ya sauke duka waɗannan guda uku duka a cikin 30,000 kacal. Ka yaɗa musulunci, ka ce da musulunci. Idan ka ɗauki kuɗin zakar ka 30,000 kai wannan ya halatta. In ji wannan majalisar fikirin duniya suka ce ya halatta dan yana cikin fi sabilillah. To saboda haka ina masu zakar kun dai ji, kun dai ji, sai mu fara ganin samfuri. Yan uwanmu nawa ne maza mata a ƙauye waɗanda suke mutuwa ba su iya fatiha da za su yi sallah ba? Mata nawa ne? Wata baiwar Allah ma gani musulma tana da ƴaƴa har jikoki take da su, jikokin ta mata aurar da waɗansu, amma take ita ba ta san ya ake wankan janaba ba. Take wa ai tsammanin ta kawai ana yin wanka ne idan an yi zina, amma wanda aka yi sunnar annabi bai ne yin wanka a ciki. Tana ganin tun da tsakanin da mijinta ne ne yin wanka, kaga iyakacin da take ta haka sani. To kaga addinin mun gada kenan wanda ba karatu a kansa. Nawa ne irin wannan cikin birni ma ballantana ƙauyuka kuma. To kaga in zakka tana aiki daidai musulunci zai ci gaba fi sabilillah. Kaga musulunci na da manufa cikin duk abin da ya karanta. Aw miskinin tusaddiqa alaihi minha, ko miskinin da aka bashi sadakar zakka din, fa ahada minha li ghani, sai ba da ita kyauta ga wani mawadaci. Kaga shi mawadaci bai halatta ya karɓi sadaka ba, amma ya halatta ya karɓi mai kyauta in an bashi ya halatta. Ba ya cewa ni mai kuɗi ne ba na karɓan kyauta. Akwai malaman da suke ganin cewa karɓan kyauta ma wajibi ne in an baka, ka ce ba na so ma ka saba. Akwai wanda suke ganin ko mustahabbi ne, amma kaga sadaka ko ba kowa ne ke karɓa ba. Kaga bambanci tsakanin zakka kenan da wato ainihin a tsakanin sadaka kenan da kyauta. رواه أحمد وأبو داود. إمام أحمد بن حنبل يروي أن حديث هكا إمام أبو داود وابن ماجه ده ابن ماجه، وصححه الحاكم. إمام الحاكم النيسابوري أبو عبد الله يأتي حديث صحيح. ابن حجر يقول وإلا بالإرسال، waɗansu malamai sun illanta shi sun ce hadisi ne mursal, wato tabi'i ne kai tsaye ce annabi ya ce, ba tare da ya faɗa mana waye wasita bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam ba. Irin wannan hadisi ana kiran shi da suna da'ifi. To sai dai hadisin ya zo da sanadi daban-daban waɗanda suke galibin su mausul ne, ya sadu zuwa ga annabi, da haka hadisi ne sahihi.
An gane ko? Da haka idan ka duba cikin littafin Irwaul Ghalil jerin hadisi na 870, ko cikin littafin Sahihul Jami'u Sagir jerin hadisi na 7250, zaka samu an inganta shi. An gane ko? Saboda haka hadisi ne sahihi. وعن عبيد الله بن عدي بن الخيار رضي الله عنه أن رجلين حدثاه أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسألانه من الصدقة، فقلب فيهما النظر فرآهما جلدين، فقال: إن شئتما أعطيتكما ولا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب. وعن عبيد الله ابن عدي بن الخيار، an karɓo hadisi daga Ubaidillah ibn Adi ibn al-Khiyar, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna rajulaini, waɗansu mutane biyu, haddathahu, sun ba shi labari su biyun nan, annahuma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, su biyun sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, yas'alani min sadaqa, suna tambayar shi cewa idan dai zakka ta zo ya kamata a ba mu namu, talakawa ne, a sa mu cikin rijistar masu karɓa. Fa kallaba fihim an-nazar, sai Annabi ya kalle su. Taklibin nazar shine su kalli mutum daga sama har ƙasa, yana so ya ga yaya sun cancanci a ba su ko ba su cancanta ba. An gane ku? Fara'ahuma jaldaini, sai Annabi ya gansu masu ƙarfi ne, majiya ƙarfi ne guda biyu. Jald shine alqawi min ar-rijal, maji ƙarfi ko da bai da kokobo, amma yana da ƙarfi da zai je dako, yana da ƙarfi da zai je ya itace ya zo sayar, yana da ƙarfi da zai tura amalanke, da zai tura wani baro, mai ƙarfi ne to biyan. Fakara sai Annabi ce: in shi tuma a akwai kuma in har kun nace kuna so, to shike ne sai in ba ku, amma ku sani wala hazza fi hali ganiyyin, zakka babu rabo a cikin ta game da mawadaci, ba a baki, wala da qawiyyin muktasib, haka mai jin ƙarfi da zai iya sana'a shi ma ba a baki zakka. Maji ƙarfi wanda zai yake jin ƙarfi shi ba za a baki zakka ba. Suka ce domin waɗanda ake baiwa zakka su ne alfuqara da almasakin. To menene haddul faqir? Fakiri shine suka ce mutumin da ke mallakar daga abincin kwana ɗaya zuwa na wata 6, abincin gidansa bai wuce na wata 6 ba, wannan fakiri ne. Waye miskin? Mutumin da ya mallaki sama da wata 6 amma bai kai shekara ba, yana da abincin wata 8, wata 9 har wata 10, har sha ɗaya da rabi misali, ya dai kai shekara. Wannan menene shi? Miskini. To wannan abincin da yake da shi, in ma gashi a ajiye a gida a tare, in ma kuma abin da yake samu na yau da gobe in ya fita ya fi ƙarfin wannan, ko albashinsa na wata ya ishe shi da iyalinsa, matarsa ɗaya, ɗansa ɗaya, yana aiki a wurin da ake bashi albashi mai ɗan tsoka. To don saboda haka wannan albashin ya wadace shi, ko da yanzu bai da abincin shekara a tare, amma abin da ake bashi duk wata ya ishe shi. An gane ko? To wannan kaga yana cikin alfakir, yana cikin almiskin. To shi ma wannan mai ƙarfin duk da baya da kokobo yanzu, amma yana da ƙarfin da da zai fita da zai iya samu abincin nan din shi da iyalinsa. To sai a kalla idan abin da zai iya yi na yau da gobe karfinsa ya kai inda zai zage dantse zai mallaki abin da ya fi abincin shekara, to shi kenan ba za a bashi zakka ba. Amma in karfinsa bai kai ya samu abincin da yake sama da na shekara ba, to ba za to kenan za a iya bashi. Kun gane ko? Annabi ce la hazza fiha li ghani wala li qawiyyin muktasib. Kuma su malamai suna kasance mai ƙarfi da iri biyu, akwai wanda yake da ƙarfi da wayo, akwai mai ƙarfi wanda yake baya da wayo. To suka ce wannan wanda ake nufi mai ƙarfi da wayo, gashi da ƙarfi gashi kuma da wayo, ya san hanyoyin da zai samu kuɗi din. Ba wai yawa mutane dan fara fa, a'a, dukkan wata sana'a zai iya juya kaza, ya iya sarrafa kaza, ya iya sarrafa kaza. Akwai wanda yake mai ƙarfi amma baya da dabara, sai ka koya miki ya zai yi. To wannan duk ƙarfin za a bashi zakka, tunda akrak kenan, wato dolo ko bami, to wannan kenan akrak, da ƙarfi amma baya da dabara.
Salamu alaikum.
A akwai wanda halittar su haka take ko? Na'am.
Wannan game da fakiri da miskini ɗin nan. To mu kamar yadda muka karanta a wasu littattafai din, suna cewa miskini dai shine wanda bai mallaki abincin kwana 2 ba.
Jiya ma mun faɗa haka, yau kuma muka sake faɗin wannan.
Ai amfani ilimi dai kenan, a yi ta karawa ba za a faɗa gaba ɗaya ba, amma idan aka faɗo ko ba sai a ƙaro ne ba, za mu kuma ne jiya na tabbatar ka ji wannan fakiri aka ce ko ta yau ne, ba haka muka faɗa ba jiya. To miskini yana da amma bai kai na shekara ba ko bai wadace shi ba. Har muka faɗi bambanci tsakanin ka iya samun wani abu ne da gobe amma kana cikin miskin, dan ga masu jirgin ruwa ma an ce masakin ne, amma safina su bakana ne masakin ne, suna da jirgin ruwa ma amma masakin ne. To ka fahimta ko? Wa an qabisata, wannan hadisi rawahu Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito, wa qawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud da Nasa'i suka ce hadisi ne sahihi. At-taqwiya ta iya zantowa sun hassana shi ko sun sahaha shi. A taƙaice dai hadisi na cikin hadisi makabul wanda zai iya zama hujja kenan. Har a kasa malam ya lamba ya ce qala Imam Ahmad huwa ajwadu isnadan, ya ce sanadin sa yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Duk wannan uslubi ne na nuna hadisi karbabbe ne. Walil qabul yutliquna jayyida was salih thabita wal mujawwada wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan, kamar da Imam Suyuti ya faɗa. In kun so karɓan hadisi sai su ce masa jayyid, to hadisi ya zama karbabbe kenan, ko su ce masa salih, ko su ce masa sabit, ko su ce masa mujawwad. Dukkan waɗannan lafazza ne da ke nuna hadisi karbabbe. Sai ce wa hadhihi bayna sahihi wal hasan, waɗannan lafazan ana amfani da su tsakanin hadisi sahihi ko hasan, duk wanda dai ka karbabbe ne. Sai وعن قبيصة بن مخارق الهلالي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة: رجل تحمل حمالة فهلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فهلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقوم ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فهلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكله صاحبه سحتا. An karɓo hadisi daga Qabisa ibn Mukhariq al-Hilali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata la tahillu, roko ba shi halatta illa li ahadi salasa, sai ga ɗaya cikin mutane uku. Na farkon su rajulun tahammala hamalata, mutumin da ya jibinci nauyin wani bashi. Suna fassara hamala shine dukkan wani nauyi da ka ɗora cikin zimmarka domin sulhu tsakanin mutane biyu, jama'u biyu ko mutane biyu. To dukkan mutumin da ya ɗauki wani nauyi ya ɗora ma kansa na sulhu tsakanin mutane da ke rigima kan dukiya, ya ce ni na ji na gani zan biya abin da kuke rigima kai din dan dai a sulhunta, to shine tahammala hamala. To wanda yake da duk irin wannan fa halatta mas'alatu, zakka ta halatta gare shi hatta yusibaha, ya halatta kai yi roko hatta yusibaha har sai ya samu abin da zai biya wannan bashi. Thumma yumsik, daga lokacin da ya samu wannan kuma sai ya daina roko, ya taka birki daga wannan ya daina roƙon bara ba shi ba maula kuma. Wa rajulun asabathu ja'ihatun, ko mutumin da wata musiba ta same shi. Ja'iha shine dukkan wani bala'i saukakke daga sama, dukkan wani bala'i da Allah ya kaddara ya samu mutane. Ambaliyar ruwa ja'iha ce, gobara ja'iha ce, gane ko? A samu wato ainihin fari su cinye amfanin gona, wannan duk ja'iha ce. Yan fashi su tare ka, wannan ma zai iya shiga cikin ja'iha. Ja'iha dai dukkan wata musiba saukakkiya da ta zo ta daren mutum, ijtahat malahu, wanda ta zo ta haɗiɗe dukiyarsa, ta halaka dukiyarsa, wannan ja'iha din ko wannan musiba din. Fa halatta mas'alatu hatta yusiba qiwaman, wannan ya halatta ya roki mutane har ya samu qiwaman, abin da zai wadatar da shi min aikin na rayuwa. Da ya samu abin da zai wadatar da shi na rayuwa shikenan. Gobara ta zo a kasuwa ta same shi, ta cinye jarinsa ko a gidansa ko a wani abu makamancin haka, to ya halatta ya roki mutane. Da ya samu wani abu mai kauri da zai iya sarrafawa, to kuma sai dakatar da roƙo haka, daga lokacin roƙo ya zama haramun. Kaga makasudi kenan. Yanzu ku rinka kallon, ina son mu rinka jin hadisan maza su san kai ku rinka fahimtar yadda sako annabi ke bayar da sako. Kaga a maimakon a haramta bara kaulan wahidan, sai zanto wani zai shiga cikin tsanani. A maimakon a buɗe ƙofar da buɗe, sai zanto waɗansu ne yadda bara ta zama mai sana'a. Shi ko addinin musulunci bai gaji tsanantawa ba, bai gaji sako-sako ba, addini ne suka tsakiya. Da haka sai ya halatta bara a wani lokaci, ya haramta ta a wani lokaci. Duk wanda ya zo ya ce bara ta halatta koyaushe, to wani na cikin zalunci kenan.
Dukkan wanda ya zo ya ce bara ko alama bata halatta ba a kowane irin hali, kuma wannan yayi zalunci kenan. Da haka sai dai mutum ya tsaya a tsakatsakiya. Wala tabala fi amrin min al fi shay'in min al-amri waqtasid ila tarafai qasd al-umur zamim. Ko da lokaci an fito ka tsaya tsakiya tsakiya, kar ka zurfafa da yawa, kada kuma ka sassauta da yawa, domin kila tarafai qasd al-umur zamim. In ka zurfafa da yawa sai a zarge ka a shari'a, haka in kai sako sako da yawa sai a zarge ka da yawa. An gane ko? Kullum sai ake ka tsaya tsaka tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa rajulun asabathu saqatun hatta yaquma thalathatun min dhawi al-hijja. Ko mutumin da wata saqa, saqa shine tsananin talauci, tsananin talauci ya same shi, hatta yaquma thalathatun min dhawi al-hijja min qaumi, har a samu mutum uku min zawil hijja cikin ma'abuta hankali daga cikin mutanensa su tashi su rinka cewa laqad asabat fulanan faqa. Jama'a, tsananin talauci ya durwawa ne, karen arziki ta zo masa bayan da an san mawadaci ne. Irin wannan suna zuwa, ka ga mutum yana ta himmar, yana ta kwazon, amma kuɗin kamar sunna musu sai Allah ya riga ya turo sai ya kare, babu yadda ya iya. To kaga wannan ba ragwancin sa ba ne ba, kaddarawa ce ta Ubangiji, sai ya ɗaukaka abin da ya so, ya kaskantar da abin da ya so, lokacin kuma da ya so, ba wanda ya ce kuma dan me, dan shi fa'alu lima yurid ne. To irin wannan idan ta faru, za ka samu wani na da jin kunya ya tambaya, in ya tambaya ma za a ki gaskata shi, a ce mai kaza mai kaza zo na roƙon mutane ba su san ba ciki na ciki. To masu hankali cikin mutanensa wanda suka karance shi suka gane yana cikin tsanani, suka karance mutane sai ga mutane suka gane wani ba ga abin da yake ciki. To sai a samu waɗansu su tashi su yi bayani, jama'a lallai akwai wani ɗan uwanmu wanda da yana cikin wadata amma halin kakanika ya sani, ya kamata a taimaka masa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don saboda a fitar da shi, a sauƙaƙa masa koyaya cikin abin da yake ciki. In hali ya kama su bayyana shi sai su bayyana shi, in hali ya kama su ɓoye sunansa sai su ɓoye sunansa. Akwai lokacin da ba sai sun bayyana sunansa ba, sai zanto akwai cin mutunci, kila zai ji ba daɗi, to sai su ɓoye sunansa. Shi yasa ma abuta hankali, saboda musulunci an gina shi ne akan ukhuwa imaniya, innamal mu'minuna ikhwa. Kaga ba shi zai tashi ainihin ya abin da kansa ya nuna fuskar sa gaban jama'a ba, da akwai kaskanci a ciki da yawa, wani ba zai iya ba. To sai a samu masu hankali waɗanda suka san ya kamata, sai su yi bayanin halin da ɗan uwan musulmi ke ciki. Duk wannan tsari ne na rayuwa, wallahi da mun bi sai mu samu sauƙi a cikin rayuwa. Da muka ƙyale wannan tsarin, muka ɗauko wani tsari namu na kanmu da muka kirkira cikin gida ko aka kawo mana daga waje, muka gina rayuwa a kai ta ƙarya, ta rashin imani, ta rashin tausayi, sai sa ta muke shiga cikin halin kakanikai. Kana da kuɗin baka jin kuɗin su, kana da sarauta baka jin daɗin sarautar sa, mulkin kake da shi amma baka jin daɗin sa, dan koyaushe kana da opposition, koyaushe baka zama cikin kwanciyar hankali. To inda rayuwa take kenan matuƙar ba ɗora ta akan Qur'ani hadisi ba. A samu mutum uku su tashi masu hankali su ce laqad asabat fulanan faqat, jama'a hakika talauci fa ya samu wani. To fa hal lahu al-mas'alatu, irin wannan mutumin fa roƙo ya halatta gare shi, hatta yusiba qiwaman min aish, har ya samu abin da zai wadatar da shi na rayuwa. Sai annabi ce fa ma siwa hunna min al-mas'alati ya qabisatu, ya kai kabisa, duk abin da ba wannan guda uku ba na wani roƙo ko bara ko allazi wahidin da za a yi, suhtun ya'kuluhu sahibuhu suhtan. Annabi ce suhtun haramun ne, ya'kuluhu sahibuhu suhtan, dan ma abucin su zai ci shi a matsayin haramun yake ci. As-suhtu shine al-halak, fa yusitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Asalin as-suht al-halak, halaka kenan. To kaga dukkan waɗannan hadisai da ake kafa hujja da su kan wato ainihin haramcin yin bara matuƙar ba da uzuri na shari'a ba. To daidai wannan hadisin ne na kawo, nake sa in kawo mana waɗansu daga cikin hadisai ga su kamar haka. Matsayin wannan hadisi sahihi ne, rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Kaga magana ta kare. Wa Abu Dawud wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Kaɗan daga cikin hadisan da nake so in koro mana a gurguje zan kawo su cikin littafin at-targhib wa tarhib na al-Hafiz al-Munziri, al-Imam al-Munziri. Daga cikin hadisan ya kawo su suna da yawa. Babin da ya musu ya ce at-tarhib min al-mas'alati, babin da yake magana dangane da razanarwa da tsoratarwa game da roƙo, wa tahrimuha ma al-gina, da haramcin roƙo matuƙar mutum na cikin wadata, wa ma ja'a fi zammi tama'i, da irin abin da ya zo na nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zargin kwaɗayi da zalama, wa targhib fi ta'affuf, A waje ɗaya kuma ga hadisai da suke kwadatarwa wajen kawar da kai da kame kai, wal qana'a da nuna wadatar zuci, wal akl min kasabi yadihi, da kuma mutum ya rinka ci daga gumin hannunsa. Hadisan da duk zai kawo kenan. Wannan shine littafin hadisi da ke rayar da dukkan wata al'umma da ta mutu. Yana kulla babi sai kawai sai an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, kawai makarantar manzon Allah kai tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Mutum ba zai guje ba yana ta roƙo har sai ya gamu da Allah gobe kiyama babu ko da tsoka ɗaya ta nama a fuskarsa. Wannan hadisi da Bukhari da Muslim da Imam Nasa'i duk sun rawaito shi. Ne gabe ce manzon Allah ya ce man sa'ala an-nasa fi ghairi faqatin nazarat bihi, wanda dai ya roƙi mutane ba wai wani talauci ne ya kunno masa kai ba, aw iyalin la yutiquhum, ba kuma dan waɗansu iyali ba da suka yawaita baya iya gudanar da su ba, ba da wani ɗaya da cikin dalilin nan ba, haka kawai ya roƙi mutane, ja'a yawmal qiyamati bi wajhin laysa alaihi lahmun, zai zo ranar tashin kiyama da fuskar da babu nama a kanta, warangol haka zai tashi. A wani hadisin ya ce man fataha ala nafsihi babu mas'alatin min ghairi faqatin nazalat bihi, dukkan wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roko ba tare da talauci da ya same shi ba, aw iyalun la yutiquhum, ba tare da nauyin iyali da ya masa yawa ba, fataha Allahu alaihi babu faqatin, to sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani, har ya mutu yana mabaraci, har ya mutu yana maroki. Ko za ka bashi malala gashin tinkiya, makarin kirge da bahaushe ke cewa ba inda za a yi jiya wadata, dole sai ya roƙa dole. Duk abin da zaka bashi ba zai wadatu ba sai ya roƙa kenan. Rawahu al-Baihaqi wa huwa hadithun jayyidun fi shawahid. Hadisi na gaba sai anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin annabi ya sa'aluhu yana roƙonsa, fa atahu, sai annabi ya bashi abin da ya roƙa. Falamma wada'a rijlahu ala uskufatil bab, lokacin da ya tsora kafarsa akan dokin ƙofa zai fita waje, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law ya'lamuna ma fil mas'alati, da sun san laifin da ke cikin roƙon mutane, ma masha ahadun ila ahadin yas'aluhu, da ba taɓa samun wani ya je wani ya roƙe shi wani abu ba. Da sun san laifin da ke cikin roƙo, da a tarihin su ba za a taɓa samun wani ya je wani ya roƙe wani abu ba. A wani hadisin ya ce law ya'lamu sahibul mas'alati ma lahu fiha lam yas'al, mai roƙo da zai san menene dalilin da abin da aka tanadar masa, da ya gwamnati bai taɓa roƙon kowa ba a tarihinsa. A wani hadisin ya ce mas'alatul ghani shay'un fi wajhihi yawm al-qiyamah, mutum yana cikin wadata har kawai ya mayar da roƙo sana'a, ya rinka roƙon mutane, ko ya mayar da bara ya rinka bara ga mutane, to wannan shay'un wani muni ne da aibu da alama ta wulakanci fi wajhihi a fuskar sa yawm al-qiyamah, a ranar tashin kiyama. Duk mai bara ko mai roƙo alama za su tashi, da kaga fuskar shi kaga fuskar mabaraci a lahira, da kaga fuskar shi kaga fuskar maroki kenan, san kira kowa zai gane, a gane wannan san kira dan maula ne kawai. Ka duba duk irin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da za mu kawo na ƙarshe ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata la tahillu li ghaniyin wala li dhi mirratin sawi. Sadaka fa ko roko baya halatta ga mawadaci ko da dukkan mai ƙarfi wanda ke da lafiyar gabbai, illa da zai fakarin mudka, sai ga wanda talaucin sa ya tsananta, ba wai kowane talauci ba, talaucin ya tsananta, aw ghurmin mufzi, ko wanda bashi ya riga ya har ma ya firgitar da shi, ya sa ko sallah yake yana ya manta raka'a nawa ce, bashi yayi yawa a kansa. Wa man sa'ala an-nasa liyasri bihi maluhu, dukkan wanda ya roki mutane kawai dan ya kara haɓaka dukiyarsa ba dan buƙata ce ta sa ba, kana khubusan fi wajhihi yawm al-qiyamah, wannan sai ya zai masa wani dabbar dabbar da tabo a fuskar sa ranar tashin kiyama. Wa radfan yakuluhu min jahannam, da kuma wani abin da zai zama shi zai ci a ranar a cikin jahannama. Wa man sha'a falyuqlil wa man sha'a falyukthir. Annabi ya ce wanda yake sai yawaita sai je yawaita, wanda kuma zai karanta kuma sai ya karanta kuma ya san dai cewa abin nan da zai yi to gashi sakamakon sa. Allah ya tsare mu. Hadisin da za mu kawo na ƙarshe ba wakil na ƙarshe a babun ba, amma wanda za mu kawo na ƙarshe cikin jerin hadisan, da hadisin da ya kawo sun fi 20. Yace man sa'ala nasa takassuran, wanda yake roƙon mutane dan yawaita dukiya, fa inna ma yas'alu jamran falyastakilla aw liyastakthir. Wannan dama mun faɗe shi jiya, falyastakilla aw liyastakthir, abin da yake roƙa garwashin wuta yake roƙa mutane su bai.
Da haka ganin da masa ne yawaita, ganin da masa ne kuma ya takaita abin ya zanto kaɗan. Dukkan waɗannan na nuna mana cewa ashe baya dacewa ga mutum ya yi roƙo sai fa cikin halin da annabi ya ambata cikin hadisi kamar da magani. Wa ana Abdul Muttalib bin Rabi'a, mu koma wa littafin mu kenan. Wa ana Abdul Muttalib bin Rabi'a ibn al-Harith qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo hadisi daga Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammad. Ita sadaka ba ta dacewa da zurriyar gidan annabi, Ahlul Bait, sharifai ba sa cin sadaka. La tanbaghi li ali Muhammad, ba ta dace ba ga iyalin gidan annabi. Inna ma hiya awsaqun nas, ai ita sadaka zakka da kuke da gani dattin mutane. Me yasa annabi ce dattin mutane? Haka nassin Qur'ani ke khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Tutahhiruhum kaga min al-dhunub kenan, tuzakkihim duk min al-dhunub, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. A sai ita zakka idan an fitar tana kankare dattin mutane ne, to sai aka siffanta ta kamar ma ita ce dattin dan kasance tana kankare datti. To duk abin da ya zama kankare datti ko a iya bashi sunan datti ko a kamanta shi da datti, ai bai dace a kai shi inda ya dace, bai dace a kai shi wuri mai kima ba. Zuriyar gidan annabi kuma sun fi kowace zuriya kima, da haka su ba za su karɓi zakka ba. Kaga duk wanda ya tabbatar kansa shi sharifi ne ko jikan annabi ne, kaga dukkan waliyan Najeriya ko ya ce ake jikan annabi ne, Shehu wani jikan annabi ne, Shehu wani jikan annabi ne, ya ba a bata masa rai, sai ransa ya ɓaci, duniya za ta tashi, za a rasa ruwan sha, wai jika annabi ne aka bata iyo, kuma jika annabi suka zo kawo mutane musiba in an rasa ruwan sha. Allah ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, annabi kuma shine ya fi jin kanta sama da jin kan da mahaifiyarsa take masa, to ya jikansa zai zo kuma bai da imani, bai da tausayi, bai da jin kai, an bata masa rai kawai sai a rasa ruwan sha. Ya kyauta kenan dan Allah. Dan Allah ba ya kamata ya koyi da kakansa ba? Kakansa in an bakanta masa ma ya sai waki, to sai an bakanta masa ya hana mutane ruwan sha, ya zama jikin gidan annabi kenan. Idza takarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Idan dai za ka yi da tinkahu da iyaye da kakanni ma'abuta karamci, sai mu ce ƙwarai da gaske mun ji mun gani suna da karamci, amma tir da zurriyarsu ta bayan su tunda ba su koyi da su ba. Suka mun sallama suna da karamci, amma zurriyarsu da suka je bayan su fa dole sai in sun yi aiki irin nasu kenan. An gane ko? Na'am.
Ana abin da yake faruwa irin waɗannan abubuwa.
Eh.
Akwai waɗanda suke zuwa sukan yi nema irin waɗannan sadaka musamman a masallataya. Amma kuma mutane ma akwai waɗansu waɗanda suke ɗaure musu gindi. Saboda haka idan waɗansu sun yi ƙoƙarin su bincike su ko su nuna musu cewa bai kamata su yi wannan roƙo ko kyauta, sai su ce ai in ka ba shi sadaka ne kai za ka samu lada. To ka gani da wannan suna ɗaure ma irin waɗannan mutane wato gindi cewa su je su yi nemi. Tun da yake suna nuna cewa irin wani in ka ba shi ne ko da a ɗauka ya cuce ka ne ko da bai da gaskiya ne in ka ba shi wani tun da ka yi kyakkyawan niyya a gurin Allah shikenan ka samu lada. Shi kuma gashi bai ba kyakkyawan niyya yake da cewa kyakkyawan alaƙa yake da shi ba. Zan iya tunawa kwanan nan akwai wani wanda ya zo a kan garin da yana neman taimako. Ko da ya miƙa da aljihun da irin riga mai nuni na sanya da Murtala Murtala da naira 50 50. Sai na ce to kai dan uwa kai da kuɗi a wannan aljihunka kake neman taimako, kuma yana da irin ɗan rediyon na jin sawu kuma irin wanda ana iya sai da shi 1000 ɗin hakan nan. Amma yake shi dan makaranta ne yana neman kuɗin abinci. Sai a lokacin sai ke ce mun wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tonon al'auran mutane. A gaban jama'a cikin masallaci. Wani abu da na yi masa na toni al'auransa bayan kuma kila ma wannan kuɗin a wani masallaci ya samu shi.
A gaskiya eh
Da irin waɗannan idan sun taso mutane suka daure musu gindi su yayi in dai ka ba su ko da sun cuce ka wai kana da lada a gurin Allah.
wato abin da yake faruwa, an yadda in dai ka ba da sadaka bisa ga kyakkyawan niyya kana da lada, ko da wanda ka ba din bai cancanta ba, wannan ba zai haramta maka lada ba, yana daga cikin adalcin Ubangiji, ba zai haramta maka lada ba. Amma magana ta rage na shi wannan wanda muka gano bai cancanta ba, dole mu masa nasiha ya daina, ko za mu zura masa ido? Ba zai yi wa da shi ba, saboda yau mutane sun mai da wannan neman taimakon a matsayin sana'a. Ka san yanzu a waɗansu wuraren akwai wanda ya zo ya karya ce babansa ya mutu a asibiti ba da kafani, zai kashe babansa, ya kashe babarsa, ya kashe dukkan maƙotansa a ba shi likafani, kuma karya yake fa. Zai kashe su da labari ya ce sun mutu a ba shi likafani. To yanzu dan girman Allah wannan idan aka gano irin su dan ba za a yi magana ba kuwa? Dole a yi magana.
Dole ai magana irin waɗannan. Saboda haka idan mutum ya bayyana a cikin siffar da babu wata tuhuma, sai a ban sadaka ya tafiyarsa. Idan mutum ya bayyana a siffar da take akwai tuhuma, misali ya zo ya yi ƙarya, ya zo ya yi ƙarya, wata rana zuwa sai aka gane ai wannan shine zai bare da ma sai ya musulunta. Kasa ko da suke ƙarya kuma sun musulunta. To wannan kaga sai a koyar da su a musulunci, idan ka musulunta zaka yi ne dan Allah, ba wai dan mu musulmi mu tara maka wani abu ba. Mu taimake ka, wannan Allah ya shar'anta mana, amma kai kar ka musulunta dan saboda wannan. Sai mu karantar da shi, mu fahimtar da shi cewa musulunci ba ga yadda yake a tsari. To gaskiya ba za a ƙyale ƙofa haka abu da ba a ce a to ai a ƙyale duk wanda ya yi kenan, kai idan ba kai kana da lada. Ga ko tuhuma ta riga ta kewaye mutum, alamu na nuna ƙarya yake. Duk wanda alamu suka nuna ƙarya yake, wajibi ne a faɗakar da mutane game da shi, kuma shi wajibi ne a faɗakar da shi. Kaga dole mu karanta masa waɗannan hadisan. Ya za mu ƙyale waɗannan hadisan? Annabi ya faɗa ba dan mu isar. To annabi ya riga ce wanda ya roƙo kaza ga kaza, wanda ya roƙi kaza ga kaza, wanda ya roƙi kaza ga kaza, in baka cikin waɗanda annabi ya ce ga matsayinka, kaga dole a tabbatar da waɗannan. Amma mutane kaza suke ko ne sai shi matafiyi ne, guzurin sai yanke masa kaza kaza, guzurin sai da kun ba shi kuɗi shikenan, kuma gobe za ka gan shi a wani masallacin kuma. Kai akwai wanda zaka ɗauke shi ya kai shi mota, ka je ka sa shi a mota ka ba da kuɗin, daga ƙarshe ya roki direba arziki ya ba shi rabin kuɗin ma, ya bar masa sauran rabin. In ta kamar ka kai gaskiya kake so, sai ka kai shi ka ɗora shi mota zuwa Maiduguri ko Makurdi, to ya yadda ya je ya shiga tasha din, ka biya kuɗin motar ya zauna a kan siti. Matuƙar ka tafi ko kuma za ka bari motar ta ɗan fita waje, kai kana ganin sun tafi, zai tsaya bayan gari da direba ya ce dan Allah ya ba shi ko rabin kuɗin ma, ko ma nawa ne, ya yafe masa sauran. To mutanen da suke da wannan mutuwar zuciyar, ya za a ƙyale wannan abin ya ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma? Wannan fa shi ya gadarwa da al'ummar musulmi rauni da lalaci. Ba za a ƙyale wannan ba. 100% dukkan wanda ya bayar da sadaka yana tsammanin wannan mutum mabukaci ne, yawa ya gari ba mabukaci ba, wannan baya haram ƙwace maka lada a wajen Allah. Kana da lada a wurin Allah subhanahu wataala.
Ala kamar irin wannan kasa yan kwamitin masallacin.
Eh.
Shi mutum ya tashi ne ma fasinar da kansa, amma sai kasance suka tsaya suka tare shi suka bincike su kuma. To ba mu tabbata ba mun je mun samu inda suke wannan al'amari. Aka ga ba samu gaskiya ba ba wannan kuɗi ba sana da
Ba wani laifi, dan bai kamata a taimaka masa akan barna ba. Da a ƙwace wannan kuɗi sai za a ayyukan musulunci da su. Duk wanda ya wannan ƙarya tara kuɗi, daga baya aka ja ka bincike ya gane ƙarya ce, sai a ƙwace kuɗin ko kuma kar a baki. Sai a zo masallaci a sai tabarmi, a gyara speaker, a gyara amplifier, a gyara kayan wa'azi, a yi tai a sai adari a zuba a masallaci, kowa karanta ya samu lada. Ya za a saurari ke bata mutane lokaci. Kai fa abin da ake so musulmai ka zanto udwan nafi, ya zanto kai memba ne a cikin musulmai wanda yake da amfani, ba sai dai ka kashe ba, a kai ma gini kake yi. To waɗannan gini rufe gini suke gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Annabi ya ce la tambagi li ali Muhammad inna ma hiya awsaqun nas. Wa fi riwayatin, aw wata riwaya ya ce innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Wannan sadaka ta zakka fa ba ta dacewa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ta dacewa ga iyalan gidansa kuma. Wato ana magana ne akan sadaka ta zakka, amma sadaka ta nafila ta yau da gobe galibin malamai sun tafi kan cewa ko Ahlul Baiti ana iya ba su, amma sadakar zakka ce ba za a bai wa Ahlul Baiti ba. To su wane ne Ahlul Baiti kuma? Su ne zuriyar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A islahin malamai su Ahlul Bait waɗanda ba a bai wa zakka su ne zuriyar gidan Ali bin Abi Talib, zuriyar gidan Aqilu ibn Abi Talib, zuriyar gidan Ja'far ibn Abi Talib, zuriyar gidan Hamzatu ibn Abdul Muttalib, zuriyar gidan shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Alu Aqil da Alu Ali da Alu Ja'far da Al Abbas da zuriyar gidan Abbas. Kaga zuriyar gidaje guda nawa kenan? Shida. Gidan Abbas, gidan Aliyu, gidan Aqilu, gidan Ja'far, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gidan Hamza ibn Abdul Muttalib. Waɗansu suka ja Banu Hashim ne gaba ɗaya, gaba ɗayan Banu Hashim, duk wanda yake dangantuwa zuwa gidan Banu Hashim matuƙar musulmi ne to yana cikin Ahlul Bait waɗanda ake magana ɗin akan waɗanda ba a ba su zakka. Amma idan an je yaƙi an samo ganima, to za a raba dukiyar kashi biyar a ba su kashi ɗaya, ko da su ba su je yaƙin ba. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yawm al-furqan yawm al-taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Da haka za a ba su khumsul magnam, wato ɗaya cikin biyar na ganima.
Ahlul Bait suna da kima, suna da daraja, suna da falala. Dan saboda yana daga cikin falalar su ma ba yanda za a yi kawo annabi salati sai ka sa su a ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. A yau dukkan wanda muka bi silsilarsa shi wani ne, dan wani ne, dan wani ne, ƙarshe muka samu ya dangantu zuwa ɗaya cikin gidajen can guda shida da muka ambata, to yana cikin Ahlul Bait. To kaga wannan wani abu ne da yake da falala da daraja, shi yasa sai waɗansu suka rinka da'awarsa bisa ga ƙarya. Duk abu na falala sai ka samu ne yayi da'awarsa. Annabta ba ita ce ƙarshe ba, wani yayi da'awarta. Ilahantaka ba wani yayi da'awarta. To annabta annabi ce tun da ransa yake ba da labarin za a samu mutum 30 za su yi da'awar annabta. Malamai suka ce ai ba wai su ne 30 ƙarshe ba, yana nufin waɗanda za su yi ƙarfi su samu mabiya, banda yan ɗaiɗaiku waɗanda kila ba su da mabiya. Kowa na cewa shi annabi ne, annabi ce ni ko ba annabi bayana har zuwa tashin kiyama. To sai sa sai aka yi da'awar annabta, sai aka yi da'awar walitaka, kuma ake da'awar Ahlul Baiti ko shariftaka. Maganar cewa dan kai zuriyar gidan annabi ne wanda za a ce maka Ahlul Baiti ko sharifi, wannan ke nuna wuta ba ta cinka, wannan duk ƙarya ne, ba da asali a shari'a. Ahlul Baiti suna jin zafin wuta. Ya rage ta wai suna tashin kiyama da ruwan sanyi firira za su za a yi musu azaba ne da ruwan sanyi ko kankara, saboda wuta ba za ta ci su ba. Wannan duk magana ce mara asali a shari'a. An gane ko? Duk wanda kaga an hura wuta ya je ya sa hannunsa a ciki bata kama shi ba, ko ya sa ƙarfe cikin wuta ya zare ya taɓa shi da jansa ko ba tare da ya ƙonu ba, ba maganin cewa zure gidan annabi ne. Yanzu imanin sa ake bincika, musulmi ne ko tsafi yake. Akwai waɗanda tsafi ne suke yi, ba wuta suke sa hannun nasu ba, wutan nan suke sa hannunsu a wani wuri, kai suke maka da kai kamar suke suka sa hannunsu. Akwai waɗanda suke amfani da wani sinadari da makera suke amfani da shi, ganye ne a dajin Allah, idan ka ɗauko shi ka zo ka daka shi ka kwaba shi a hannunka, ka shafe hannunka da shi, za ka iya ɗaukar wuta ba ta ƙone ba, amma da ka wanke hannunka shi kenan. Shi yasa lokacin Ibn Taymiyyah waɗansu suka zo wasu sharifai ne suna wannan barazanar, Ibn Taymiyyah ya ce su yi wanka in yi wanka mu shiga cikin wutan mu da su, suka ki yadda. Ko da nan gurin mara gayi Abubakar kuma Allah jikansa daga ake Abubakar Mahmud Gumi, wani ya zo irin maki yan taurin nan yanka ku je jere yana yanka, ya ce wallahi idan kai bismillah da kyakkyawan niyya kai yanka sai ka yanka shi. Ka gana ta yanka ta kici yi bismillah gwargwadon imanin ka gwargwadon yadda zaka yanka shi. Kawai abin da ake buƙata masu tauhidi su tsaya su rushe duk wannan shirka, amma sai da tauhidi da ilimi da mu'amala da akhlaq. Amma duk wannan da suke dawo ta riƙa ƙarya suke yi. Ba wani mutum da za a ce wuta ba ta cin shi, babu shi. Kawai wani da fa'ida ke mutane ko tsafi. To wannan kuma sai waɗansu sai su fake da wannan a ce karama ce. Ita kuma babu ɗin karama, an yadda akwai karama a musulunci, amma abu ne da Allah ke girma mutum, wani khariq ne, amrun khariqun lil ada, al'amari ne da yake saba al'ada, Allah ya gudanar da shi kan wani mutum. To shi nau'ikan ababen da suke saba al'ada ake gudanar da su a kan irin mutane ne guda uku. Amma dai wanda ya zo da wannan al'amari mai saba al'ada zai iya yin takara da abin ya kawo, to ba mu iya yin wannan sai annabi, sai zanto wannan abin sunan shi mu'jiza. Kamar da Annabi Musa ya jefar da sanda ta zama macijiya, ya sanya hannun sa ya fitar yana kyalli, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tafiya da shi Isra'i da Mi'raji, kamar yadda zuwa Alqur'ani mai girma, kamar yadda annabi Isa yake kashe yake rayar da matacce da izinin Ubangiji, ya warkar da makaho, ya warkar da mai kaza, dukkan su da izinin wa. Wannan ai amrun khariqun lil ada, al'amari ne da ya saba ma al'ada, amma Allah ya gudanar da shi kan wani bawa. To irin wannan bawan da zai iya takarar wannan abin lallai ne zanto annabi, sai zanto wannan abin da zai da shi ya zama sunansa ne mu'jiza, gagara koyo, mu'jiza. Na biyu wanda Allah zai gudanar a hannun wani bawa, abu mai saba al'ada ne Allah ya gudanar da shi a wani bawa, amma shi kansa bawan bai san abin ya faru ba, kafin faruwar abin da minti 5 bai san zai faru ba, sai bayan ya faru kawai sai ya gani, shi ma bai sani ba. To wannan ita ce karama. Alamar wannan yadda za mu gane karama ce, ya zanto abin da ya faru ya saba al'ada, ya zanto wannan mutum zahirin ayyukansa yana bin Qur'ani da hadisi sau da kafa, kuma ya zanto ba takara ya mana da abin ba, shi ma bai san abin zai faru ba sai da abin ya faru ya gani. Irin yadda Usaid bin Hudayr ya zo yana karanta Alqur'ani mai girma, yana cikin karatu sai ya ga waɗansu irin fitilu. Da can yana cikin karatu sai ga dokin sa yana zallo, da ya daina karatu sai dokin ya tsaya, in ya ci gaba da karatu sai dokin ya rinka zallo kamar zai tsinke daga yadda aka daure shi. Sai dai ga me ke faruwa game da dokin nan.
Sai ya ga wani irin haske fitilu sun yi sama, tun yana ganin su har daina ganin su. Bai san ko menene ba. Da aka waye gari sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da na gani jiya. Sai manzon Allah ce tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usayd. Yace mala'iku ne suka sauko suke jin muryarka ta karatun Qur'ani. Dan Allah wannan menene? Karama. Da ka ci gaba aji gaba na zan hauke in tashi, ka ga ya hau ya tashi. Zo mu je bakin teku in ke da ruwa da kai, ka ga ya taka ruwa bai nutse ba ya wuce. Ka ga ya yi kirayi wuta ya taka masa tsawa ta mutu, ko ya kira ya ta zo, ka ga ya tashi sama, ka ga ya yi menene. To wannan matsafi ne kawai, kar ma ce masa karama, tsafi ne tsabagi. Sai suka ce idza ra'aita rajulan yasiru wa fawqa ma'il bahri qad yasiru wa lam yaqif inda hudud ash-shar'i fa innahu mustadrajun aw bid'ah. Idan ka ga mutum yana tashi sama kamar tsuntsu, ko ka yana tafiya kan ruwa ya tuka tabarma ko da tuka tabarma yana tafiya kan ruwa, sannan ko bai tsaya kan Allah ya ce annabi ya ce ba, to ka tabbatar wannan mutum mustadraj, Allah yana masa istidraji, mazafi ne, aw bid'a ko kafir dan bid'a ne kawai. To sai mutane abin da kai suke lura da shi abu ya saba ma al'ada sai su ɗauka karama ce. Ba ko abin da ya saba ma al'ada kuma tsafi ne ba karama ba ce ba. Mai shi ba ma wai zama wali ba, so ake zama musulmi na tukuna ba ma wani saka ba. To amma duk mutane ba su gane wannan, dole sai da karatu. Saboda haka zuriyar gidan annabi sun fi kowa daraja kan cikin mutane. Ba inda za a ce ga wata zuriya ta fi zuriyar gidan annabi. To amma su wane ne su? Abu ne da baka da a wasu sai in tarihin ka ya nuna haka. Idan ko shakka kake, idan ka tabbatar da danganta kake ni dan wannan gidan ne, to kai ƙarya kenan a addinin musulunci. Kuma ka aikata kaba'ira cikin kaba'ira, kabira cikin kaba'ira, ka danganci zuwa gidan annabi bisa ga shakka. Dan shakka ba a gina hukunci a kai, sai tabbas lalle na samu tarihin gidan mu ne dan wani ne dan wani ne dan wani ne dan wani ne har zuwa ɗaya daga cikin gidajen nan guda shida. Amma ko shakka kai, amma duk da kake da danganta kanka, to kai ma ka san maka ne kai, ballantana abin da za ka tabbata kai. Na'am.
Malam, wasu kan sa al hari daga ciki.
Eh, waɗansu suna kan alal harbi suna cikin Bani Hashim. Ne suna cikin Bani Hashim, sun sana ce waɗansu sun ce Bani Hashim gaba ɗaya. وفي رواية إنها لا تحل لمحمد ولا لآل محمد، رواه مسلم. وعن جبير بن مطعم، عن رواية حديث جبير بن مطعم رضي الله عنه قال جبير بن مطعم يقول مشيت أنا وعثمان من تفنيد عثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، zuwa ga annabi tsira da mutum Allah su tabbata gare shi. Da muka je wurin sa me ya faru? Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, a ataita bani al-muttalib min khums Khaybara wa taraktana. Bani Abdul Muttalib ka tara suka ba su wani abu daga ɗaya bisa biyar na ganiman Khaybar, amma mu kai kwano da ka ba mu komai ba. Sai mu wannan dawa Jubair ibn Mut'im da kuma Usman Ibn Affan. Ka bai wa Bani Abdul Muttalib ne ka ƙyale wa nahnu wa hum bi manzilatin wahida, mu da suka yi matsayi ɗaya muke. Bani Abdul Muttalib ko Bani Muttalib dukkan su dangi ne na Hashim, dan shi al-Muttalib din dan uwan Hashim ne. To shi Hashim din ne wanda da shi in gidan Muttalib ka ba su kubuti tunda suna dangantaka da gidan Hashim, to ai ma asalin mu muna dangantuwa zuwa ga shi Hashim din. Saboda mun Jubair bin Mut'im yana daga cikin Bani Nawfal, Nawfal kuma dan Abdul Manaf, Abdul Manaf kuma dan uwan na Hashim. Shi ko Usman bin Affan yana dangantuwa zuwa ga gidan Abdul Shams, Abdul Shams kuma yana dangantuwa zuwa ga Abdul Manaf, Abdul Manaf kuma dan uwan nawa na Hashim. To yadda ka ba waɗancan Bani Muttalib ne kai dan suna dangantaka da Hashim, ai ma muna dangantaka da Hashim, dan me zaka hana mu? Kun gane matsalar? Shine abin da Jubair bin Mut'im dawa da Usman bin Affan suke magana kai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah zai ba su amsa sai ce inna ba Bani Muttalib wa Bani Hashim shay'un wahid. To sani fa da Bani Hashim da Bani Muttalib abu ɗaya ne, kuma ban da su, ban da su Bani Abdul Shams, ban da su Bani Nawfal, duk ba za ku shiga ciki ba. Duk da cewa duka sun gindin da zuwa ga Abdul Manaf, kun danganta zuwa ga Hashim, amma Bani Muttalib da Bani Hashim sun sha bamban da su. Saboda me? Ga dukkan wanda ya karanta sira Lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya zama da ƙalubale iri iri. Ta kai ta kawo, dukkan Larabawa suka ce wa Banu Hashim, mun yanke kowace irin alaka da ku, ba za mu aura daga wajen ku ba, kuma in kun nemi aure ba za mu ba ku ba, ba za mu sayar muku ba, kuma in kun nemi ba za mu ba ku ba. Kowace irin alaka aka samu takunkumin tattalin kare tattalin arzikin kasa, har sai in kun yadda kun ba mu annabi Muhammad mun kashe shi. Haka dukkan sauran Larabawa suka ce matuƙar kun ce za ku tsaya ku kare shi da kwanku da kwarkwatar ku, to kun sai wa kanku rigima da dukkan Larabawa, dukkan za mu sa a yanke alaka da su. Dukkan Larabawa suka yanke alaka da su. A lokacin Banu Muttalib sai suka ce mu muna tare da Banu Hashim tunda yan uwan mu ne, abin da za su sha na wahala mun yadda. Suka je suka haɗu tare da su gaba ɗaya a cikin da Abu Talib, aka killace musu wani wuri inda saboda yunwa ma sai da suka rinka bin fata ta mushe a daji suna daka ta kaman gari, fata ta mushe. Kuma ga shi ma lokacin da suka yi wannan waɗansu su ma duk ba su musulunta ba. Abu Talib ya saya wa kansa wannan wahalar bai musulunta ba, duk ya tsaya akan haka. Yace wa qad alimu anna ibnana la mukazzibun ladaina wala ya'ni bi qawli al-bawatil. Yace su sun sani dan mu ba makarici ba ne ba, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan sun ce sunan aminu, anna ibnana la mukazzibun ladaina, ba makarici ba ne ba, wala ya'ni bi qawli al-bawatil. Kuma sun san baya magana ta banza ma, gama garin zance irin tare faɗa ɗin nan ma baya yi, ba karya ba. Amma duk da haka suka yanke alaka da mu, suka samar takunkumin ganin cikin arziki. Yace muna nan akan wannan, ba za mu rabu da shi ba, ba su duk da haka sai ya biya musulunta ba. To a lokacin nan sai Banu Nawfal da Banu Abd Shams sun bi sauran Larabawa, ba su taimaka Banu Hashim ba. Shi yasa sai annabi ya ce yo ai Banu Muttalib da Banu Hashim abu ɗaya ne, ko lokacin kuna ina? Kun gane ko? Shi ne ma'anar da wanda ya ce inna ma Banu Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid. Da ya kasa ma ne ya ce Banu Hashim hum ali Jafar wa ali Ali wa ali Aqil wa ali Abbas wa ali Harith wa lam yudkhul ali Abi Lahab, da a shigar da iyalan gidan Abu Lahab ba. Wal muradu anna Bani Muttalib yusharikuna Bani Hashim fi sami dal qurba. Abin da ake nufi, su Bani Muttalib za su yi tarayya da Bani Hashim cikin abin da ya shafi kasan nan na zawul qurba, wato khumsul maganin kenan. Amma fa tahrimu alayhim sadaqa, sadaka za ta zama haramun akan su, za a ba su zakka ko ba za a ba su ba? Su Bani Muttalib shi ya tafi kan cewa za ta haramta akan su, shi ne wannan ta'aliki, shi ne hamlu suki. Amma galibin malamai suka ce suna da khumsul maganin, amma dai zakka ba haram ba ce ba kansu, kamar da ban Bani Hashim. Wannan kuma shine zance mafi inganci. Duk da akwai malaman da suka ce a zakka ma duk da haka ba za a ba su ba, tun da yake da Bani Hashim da Bani Muttalib sai wahid. To wannan sai wahid fi maza, sai suka ce fi hukumul mazalami la fi hukumul zakati. Wadanda suka ce a fi hukumul mazalami wa fi zakati shay'un wahid. Kun gane ko? Wa rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an Abi Rafi radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Rafi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'atha rajulan ala sadaqati min Bani Makhzum. Annabi ya tura wani mutum cikin Bani Makhzum dan ya je ya karɓo zakka. To wannan mutum suka ce sunansa Al-Arqam. Shi wancan Abu Rafi asalin sa bawa ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi. Fa qala li Abi Rafi, sai shi wannan mutum daga cikin Bani Makhzum da aka tura ya je karɓo zakka, sai ya ce da Abu Rafi, ishabni, zo mu tafi tare, fa innaka tusibu minha, kai ma za a dan baka wani abu cikin al'amiri na alaiha kenan. Fa qala la, sai ce a'a, ba zan bi ka ba in je in karɓi zakka hatta atiya annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai na je wurin annabi, fa as'alahu, in tambaye shi in ji shin ya halatta in ji zakka ko ba halatta ba. Ko tana da shi baya cikin Banu Hashim, amma asalin sa bawa ne na zuriyar gidan Banu Hashim, sai suka yantar da shi. To hukuncin da ya shafi Banu Hashim na haramcin zakka shi ma zai shafe shi, kasancewar sa maula ne nasu, bawa nasu da suka yantar, ko bai shafe shi ba? Yace ni fa duk da ba wai su suka haife ni ba, amma ni bawan su ne da suka yantar.
Mai yawa hukuncin da ya shafe su na haramcin zakka ne ya zai shafe ni. Ba haka ba zan je kai je in ci zakka ba, haka kawai in ci bilin zan cin sadaka, sai na je na tambaye annabi na ji me ke faruwa. Kun fahimta da kyau? Fa sa'alahu, sai tambaye annabi. Fa qala, sai annabi ce maulal qawmi min anfusihim wa innaha la tahillu lana sadaqa. Yace ai bawan da mutane suka yantar hukuncin su hukuncin waɗannan mutanen. Yadda zakka ba ta halatta ga Banu Hashim, to haka dukkan wani bawa mallakar gidan Banu Hashim da suka yantar da shi, shi ma baya halatta ya ne ya ci zakka. Shine maulal qawmi min anfusihim wa innaha la tahillu lana sadaqa. Annabi sai bai halatta da gare mu gidan Banu Hashim mu ci sadaka. Rawahu Ahmad wa Thalatha wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito, haka Ibn Khuzaimah, haka Ibn Hibban al-Busti. A wata riwaya daban annabi ce mawalina minna, bayin mu hukuncin su hukuncin mu, bayin mu da muka yantar. Wannan na cikin wato al-Mujam al-Awsat na Imam Tabarani. Hadisi na daga wani Salim ibn Abdullah Ibn Umar an abihi, an karɓo hadisi daga Salim dan gidan Abdullah Ibn Umar, shi kuma daga babansa radiyallahu anhu ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yu'ti Umar Ibn al-Khattab al-ata, ya kasance na biya Umar ibn Khattab al-ata, kyauta daga baitul mali. An gane ko? Fa yaqulu, sai Umar ya ce a atihi afqara minni. Haba ya annabin Allah, ka ba da yawan da shi ne talauci, ni kan alhamdulillah ina da dan abin da zan gudanar. Kaga ahlul bayt ka dai ba wanda yake a atihi afqara minni. Fa yaqulu, sai annabi ce khudhu fatamawwalhu, in ma ba ka da buƙatar sa a yau taskanci a taskar ka karɓi ka ajiye. Fatamawwalhu yani ittakhidhu malan, ka riƙe shi a matsayin dukiya, aw tasaddaq bihi, ko ka ba wani sadaka ko za ka samu lada. Wa ma ja'aka min hadha al-mali, duk abin da ya zo maka na zakka, na sadaka, na kyauta, na dukiya, wa anta ghairu musrifin, ba kana mai zalama ba dole, wala sa'ilin, ba kana mai loko ba, fa kullu to karɓi. Kana zaune a gida kawai sai wani aiko maka da kyauta, ba kai ka roƙe shi ba, kai ne da shi ne, amma duk da haka yake ga kyauta, annabi sai ka karɓa. An gane ko? Wa ma la, abin da ko ba aiko maka shi aka yi ba, ba zuwa ya same ka ba, fala tutbi'u nafsak, kar ka bibitar da ranka ka kwadaitar da ita kan wannan abin. Ma'ana da annabi na hana mai kenan roƙo, wato idan ka roƙa baya dacewa, amma kana zaune a gida kawai sai a aiko maka ba tare da ka roƙa ba. A wani hadisi ya ce annabi sai inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayk, arziki ne Allah ya maka, karɓa, ya halatta karɓa ka aji, ya halatta karɓa ka ba da shi sadaka. An fahimta ko? To waɗannan a taƙaice dai duk wannan hadisi na nuna mana mutanen da za a bai sadaka. To amma idan kuka lura ba dukan bai kawo mana ba, ya kawo mana fakiri, ya kawo mana mai jihadi fi sabilillah, ya kawo mana wanda baki ke kansa. Bai kawo mana sauran ba saboda yana ganin sauran ko da bai faɗa ba kowa ya san ayar da ta magana akan su. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Abubuwa guda takwas da ake bai zakka. Na farko al-faqir, mun faɗi waye al-faqir a baya, ba mu buƙatar maimai. Na biyu al-miskin, mun faɗi waye al-miskin a baya, ba mu buƙatar maimai. Daga nan na uku sai wa al-amilina alaiha, waɗanda aka ɗora wa aikin zakka, imma dai sa'i wanda zai je karɓo zakkar ya kawo wa shugaba don ya raba, imma mai lissafi, imma marubuci, imma mai kaza, duk wannan su cikin al'amilina alaiha. An gane ko? Na gaba wal mu'allafatu qulubuhum. To sai al mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake tausasa zukatansu akan musulunci. To su al mu'allafatu qulubuhum iri iri ne. Akwai waɗanda ba su riga sun musulunta ba, amma ana son a ba su wani abu na zakka dan tsammanin ba su zai jawo su zuwa ga musulunci. To ya halatta a ba su zakka matuƙar ana da wannan kyakkyawan tsammani. Akwai waɗanda ba su musulunta ba, ba a sa ran ma za su shiga musulunci dan alamomin sun nuna ba sa son musulunci, amma ana ganin in an ba su zakka gabar da suke yi za ta ragu, to sai a ba su dan gabar su ragu. Akwai waɗanda sun shigo musulunci suna da su a ciki ba, ana ganin ba su zakkan nan Zai sa su ƙara nutsuwa da musulunci, to sai a ba su zakka. Kaga al-mu'allafati qulubuhum za su zama kashi kashi kenan. Ta iya yawan musulmai ne su riga sun musulunta amma musuluncin bai nuna ba, a iya ba su zakka. Ta iya so ake su musulunta, nan ma duk ya halatta a ba su. Akwai waɗansu asar da suke nuna kamar Umar dan Khattab na cewa da can me ake bayarwa lokacin musulunci ba da ƙarfi, yanzu muna da ƙarfi, ina mu lallashin kafirai. Wannan asar na Umar suna da matsayin su, halaccin yana nan har yanzu a yau, ba ya shafe wancan hukunci tabbatacce a cikin shari'a. Kun gane ko? Iyakacin fahimta ce tashi. Maganar sahabi ba ta zantowa nasikh ga wani abu tabbatacce a cikin Qur'ani ko hadisi. Makula a ce ijtihadin sa, in ya dace daidai na da lada biyu, in ya kuskure na da lada ɗaya, tunda shi ba masumi ba ne ba. Amma dai hukuncin alma Allah ta kula da yana nan. An gane ko? Mun ga waɗanda aka zo yaƙi, annabi ya raba ganima ya ba su bayan su ba su riga sun musulunta ba. Safwan annabi ya ba su bai riga ya musulunta ba. Aka ba su rakumi 10, ya kara masa goma, aka kara, a kara masa, har aka ba su rakumi 100. Da ke kai, tun da muke da ba wanda na sana a duniya irin ka, amma kai ta bani kyauta har yanzu ba wanda muke so irin ka. Kai, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ina kuma ya duba ya ganin garken guda a cikin nashi ne, ya duba ya gani ce kai, ashhadu an la ilaha illallah. Yana ta kare aiki. To akwai wadanda sai da haka za su shiga musulunci, da haka alama Allah fita kullu kenan. Sai ar-riqab wa fi riqab. Ar-riqab shine bawa. To su bayi kala kala ne. Bayi alal kalli akwai iri huɗu. Bawa na farko al-abdul qimi, tsantsar bawa wanda ke babu wani ɓangare na yanci da tare da shi. Na biyu akwai bawa al-mukatab, wanda ubangidansa ya rubuta masa fansa cewa kawo naira 1000 kaza don ka fanshi kanka, to wannan bawa ne mukatab. Akwai bawa mudabbar, wanda ubangidansa ya ce daga ranar da na mutu wannan ka samu yanci. To kaga wannan yana nuna zuwan mutuwar ubangidansa. An gane ko? Akwai bawa kuma al-muda'af, wanda sashin sa bawa sashin sa kuma wato ainihin ɗa, shine kamar mutum biyu ya haɗa kuɗi su sai bawa, yana musu hidima yau yawa wannan, gobe yawa wancan, yawa wannan gobe, sai ɗaya daga cikin su ce kai ni na ɗanta ba rabo na a jikinka. To kaga ya zama bawa ne rabin sa, rabin sa kuma mai yanci. A yau shi bawa ne zai je yin gona aiki a gona wannan, gobe ko yana da yanci, yana cin gashin kansa, muba'af kenan. Akwai bawa ko mushtarak, wanda mutum huɗu ko biyar suke mallakarsa, ba kuma yadda ya yantar da kowane ɓangare a jikinsa, kaga bawa ne mushtarak. To da Allah ya ce wa sirri ka wani yake nufi cikin waɗannan nau'ukan bayi dukan su ko wani ɓangare ne cikin su? In ga muna ta karanta aya to da yawa, to wani bawa ake nufi cikin su? Al-mukatab da al-mudha'af. Eh, wa fi riqab dan ana fi intikan sa ne, shi yasa idan suka ce al-mukatab kawai ake nufi, dan shi ne aka rubuta wa fansa cewa kawo kaza ka inci kanka, sai a ba shi zakka don inci kansa. Amma idan ka bari mudha'af, ai ba dukan sa ne zama bawa ba, wani ɓangare ne nashi, kuma shi ba rubuta masa fansa ba. Idan ka bai mudabbar, yanzu shi baya da yanci sai ranar da ubangidansa ya mutu. Yanzu ubangidan na gare, idan ka ba shi wannan sadakar na koma zuwa ga ubangidansa, domin al'abdu wa ma malaka milkun li sayyidi, bawa da abin da ya mallaka duk mallakar ubangidansa ne. Da haka wani bawa ke yake nufi a nan wurin? Al-mukatab wal zakat wal gharimina, da wadanda ake yi bashi. Mun yi maganar bin bashi iri biyu a baya. Wa fi sabilillah, mun yi maganar fi sabilillah shi ba. Abin da zai shiga cikin fi sabilillah, na farko yaki, na biyu ko muka ce akwai fatawa ta malaman fiqhin duniya yau da suka haɗu ƙarƙashin kwamitin rabita na fiqh cewa dukkan abin da ya shafi da'awar musulunci yana cikin wato ainihin fi sabilillah, amma gina masallaci ba zai shiga cikin fi sabilillah ba. An gane ko? Amma duk abin da ya shafi da'awar ciyar da musuluncin zai gaba, kamar ɗaga littattafai, kamar ɗaukar nauyin mai wa'azi, ɗaukar nauyin mai karantarwa da kuɗin zakka, duk wannan ya halatta. Akwai ƙungiyoyin da suke gudana a duniyar yau da kuɗin zakka suke gudanar da dukkan al'amuran su, ƙungiyoyin addini da dama. An gane ko? Sai Ibn Sabil shine matafiyi wanda ya bi ta garinka, guzurin sa yanke, ko da a garin sa shine ba shi ne. To kai abin da yake in faɗa mana, mu kalli ayar: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wa fil riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Ayar ta kasa su kashi biyu ne. Kashi na farko al-fuqara da al-masakin da al-amilina 'alayha Da al-mu'allafati qulubuhum. Wannan duka su kashi ne na farko mai cin zaman kansa. Kashi na biyu ar-riqab al-gharimin fi sabilillah ibn sabil, wannan kashi ne mai zaman kansa. Hudun farko daban da hudun biyu. Sun hudun farko a gane ko siffofin da suke tattare da su ana ba su zakka mutlakan kai tsaye, kuma suna da dama su yi tasarrufi da zakkar cikin duk abin da suka ga dama. In ka ba su ganin damar su ne su ci, ganin damar su ne su sayar, ganin damar su ne rabi su bayar, rabi su yi kaza, duk abin da suka ga dama an ba su yanci. Amma huɗu na biyu din na ƙarshe ba su da yanci su yi abin da suka ga dama da zakkar, sai dan abin da suka karɓa domin sa. Idan bawa mukatab ya karɓi zakka ba dai yanci kansa ba ne ba, to dole ne wajibi ne a gare shi ya bayar da ita wajen yancin kansa. Yana ga ya ajiye ke wannan ya halatta ƙwace a ba wani. Wanda ake bi baki sai aka baki zakka, ya zama dole ya baki da wannan zakkar. Idan aka baki sai aka yi biyan baki, ya halatta ƙwace a ba wani. Mai jihadi ya ce a bani zan tafi jihadi, aka kawo dukiya aka bayar, sai zauna a gida sai a ƙwace. Ibn Sabil ya riga ya koma garin sa, ya ce ya ai duk da ni dai na dawo gida amma ni na yi tafiya ai, ya tunda ka dawo gida ai ba magana a baka zakka kuma. An gane ko? Amma waɗancan na farko kuwa ba a cewa wai an ba shi dole ga yadda zai yi. To dan haka ne sai suka ce ku dubi ayar. Kace huɗu na farko sai aka kawo musu lam allati tadullu ala tamlik, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati, dukkan su bil lam allati tadullu ala tamlik al mutlaq alladhi yatimmu bihi kamil tasarruf fil mal, wanda da wannan mulkin ne ko ne suka ga dama su da ita. Matuƙar shari'a ta yi izini da abin ko ne suka ga dama su da ita, dan an ce li lamul mulk. Amma hukun farko sai aka ce wa fir riqabi, wajen ƙarshe kai wa fir riqabi, da ba ce ba su wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Sai dan ko tawo din da tadullu ala al-istihqaq, kamar istihaqqa zakka liman tasafa lahu, ya cancanci a bar zakka saboda kasancewar sa an rubuta masa fansa, don aka ba sai kashe wajen ne fantar, in yi ba sai a kwaci. Ya cancanci a bar zakka dai zai shi jihadi, in yi zuwa sai a kwaci zakka a yi amfani da ita don wani. Ya cancanci a bar zakka saboda bashin da ke kansa, dole in aka ba shi biya bashi, in aka ba shi azumi kibiyan bashi sai a kwaci. Idan a ƙwace ko a biya masa bashi ko kuma a ce an hana shi gaba ɗaya duk ya kawo da bashin sa. Kun gane da kyau? Wato waɗannan waɗansu fa'idoji ne na fikihun ayoyin Alƙur'ani mai girma, dole sai ana bibitan littattafan tafsirai ɗaya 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 kafin mutum ya tara su. Lokaci guda mutum ba zai tara su ba. Kam tamurru bi ayatin min al-ayat al-qur'aniyya wa tadi'u fiha fa'idatun ilmiyya lam takun tasma biha bal lam takun hatta tufakkir fiha. Yake da dama sai ka wuce aya ga wata fa'ida ta ilimi ƙarƙashin ta, amma kila baka taɓa tunanin ka same ta ba. Ubangiji ta'ala ya ba mu lada cikin abin da muka faɗa na daidai, ya yafe mana cikin abin da muka yi na kuskure, ya ga mana ya nuna mana kuskuren mu dan mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko yana cewa shi ne yake da matuƙar bukatan aure kuma ba da abin da zai sadaki, ya halatta ya roƙi mutane ya samu abin da zai sadaki? Sai ka bincika ka ga Allah ta yake yi roƙo ko Annabi ta yake yi roƙo. Allah dai ya faɗa cikin suratul Nur: wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon aure to su haƙura, su kau da kai, su cije, su daure hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya ba su daga cikin falalarsa. To ya za su jure? Shine Annabi ya wa ashara shabab: man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi ya ku taron samari, wanda yake da ikon aure yayi, dan auren ne shi zai fi sa mutum ya rinka idan sa ba zai riƙa kalla kalla ba, kuma shi zai fi katangance mutum ba zai fada cikin zina ba. Amma wanda ba ya da ikon aure ko to ya rinka yin azumi. Kaga shine talabul iffa din, wal yasta'fu bil ladina la yajiduna nikahan. Al iffa din shine bai siyam kenan, sai ka tayi da azumin nafila har ka samu kuɗin yi. Amma ba haka ba, ba sai ka yi roƙo ba. Wannan ke cewa Zai kayi magana akan amfanin gona dangane da halaccin mutum ya ajiye in dai da manufar da kaka ne ya saya zuwa rani ya sayar, ka kuma ambaci waɗansu littattafai. To wannan littattafai da na ambata ai suna nan a cikin kasir. Ka sai kasir in an tashi sai ka ji su a tsanake ka rubuta. Wai na sa sake yin tashi suna littattafan. Wato yana daga cikin dabarar ilimi, yanzu Allah ya saka ilimi fa duk abin da ake ana yi a kasir. Duk mai dabara bayan an tashi kaga zai iya samun kasir kuma ya je ya ƙara ji, ya ƙara ji, ya ƙara ji, ya ƙara ji, sai ga ya riƙe shi kafin gobe. Sai a ɗora na gobe bayan ya riga ya ƙara fahimtar na jiya. Lokacin da ka je jin ƙasir a tsanake sai ka ji kana ta fahimtar waɗansu al'amuran da ba a lokacin da ake karatun ba baka abin nan ba. Akwai ɗaukewar tunani ya ɗan firge ka zuwa wani wuri a gaba na abin baka ji ba. To da ka ji sai biyu sai uku sai huɗu kuma sai ga ya zauna sosai da sosai. Baya da haka iyalinka da su ba sa zuwa wurin karatu kuma kaga za su amfana da kasa din idan mutum na da iyali. To kuma wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baya da haka makwabcinka abokinka bayan ka gaji da kasa ɗin shi ma sai ka ba shi ji, ka gani gurin kuma ka yaɗa da'awa shi ma ya fahimta. To duk wannan da gaskiya abin nan lokacin da muke karatu a Madina da ya ga ɗalibin da baya da yar karamar rikoda irin wannan. Kullum muna da empty ƙasar a ajiye a ɗakin kwali biyu kwali uku. Duk lokacin da zaka ji jin darasi wajen manyan malamai da zaka fa'idanta sai ka tafi da tabar koda ɗin, ga littafi ga tabar koda, ga littafi ga alƙalami, kuma gefe guda ga exercise. Duk abin da ake faɗa wanda yake wajen littafi kana ƙoƙarin rubutawa. Ga tabar koda a ɗauka, amfanin tabar koda wani lokacin ba za ka iya rubuta gaba ɗaya ba, ba za ka ce malami ne ta maka ba. Ga tabar koda ɗin ka riga ka ɗauka, sai ka je gida a tsanake sai ka sake jin ƙasar ɗin. Duk abin da kake son ka rubuta idan ka sake jin ƙasar sai ka sake shirya kai kanka, sai ka kanka wannan handa hours ɗinka naka na kanka. Wani zai ma kamar da ya kare kitabu sala kafin a shiga kitabul zakka, duk abin da aka ji na darasi an riga an rubuce shi. Sai kawai mu je kai malam mu ce ga darasin da aka yi na kitabu sala mun rubuce shi gaba ɗaya, abin da muke so a duba mana idan akwai yan gyare-gyare a yi. Bayan an yi gyare-gyare kawai sai ɗalibai zai su buge shi da kwamfuta ya zama littafi. Nan gurin kila su ka iya cewa wadatar mu bata kai tasu ba ko yanayin lokacin mu ko mu rinne sauransu. To amma dai ina faɗin wannan ne don saboda ɗaiɗaikun da suke da halin da za su iya haka. Kafin zai taimaka maka wajen saurara ka saurara ka saurara ka saurara bayan ka ji darasin da kanka. Shi mutum ya dogara kafin ma bai yawa kansa dabara ba. To in ka rasa malami din, amma matuƙar akwai malamin da zaka je ka ji daga bakin sa kai tsaye, to ya fi sai zanto kafir mataimakin ka ne kawai. Abin da ka kasa rikewa sai ka zo ka sake bin sa. Wannan ke cewa idan mutum ya roƙo kan neman aiki ko kuma zanto na neman jari ne fa, ka ga duk dai roƙo annabi ya ce bai halatta ba sai ga suwana da suwana, ko mun karanta su kaji. To ka duba kana cikin suwana ɗin nan magana ta kare, ba ka cikin su shikenan. Amma dukan wanda ya nemi aiki, wannan ai neman aiki ne ba roƙo ba ne ba. Wannan da cewa a ma'aikata yana da yankunan yankin a wata ministry ko wani kamfani sai ka je ka fita kansa ya dan baka maka ɗauke ka aiki, wannan ai ba roƙo ba ne ba, ba duk ya ka roƙa ba. Alfarma ce ni jaha ce kake nema alfarma, wannan kuma ya halatta. Shi kuma abin da zai kalla dacewar ka da cancantar ka, shi kenan idan ka dace ya rubuta takarda ya dace a ɗauke shi, in baka dace ba kuma shi ma bai kamata ya wuce maka ba kuma gaba. Dan abin da ake so wanda zai amfani jama'a ya amfani kamfanin ko ya amfani gwamnati, ba kawai wanda za a nema masa hanyar abinci ba. Wai ya dace, ba wai kawai a nema masa hanyar abinci ba, ko bai dace ko bai dace ba, sai to ai ana mana bakin ciki, ba wani bakin ciki da ake maka baka dace ba. Ba lallai ne sai ka wannan aikin ofis ba, ko wani aikin na ƙarfi na irin ku waɗanda ba su da kwakwalwar da yake wannan aikin, sai ka fita aikin ƙarfi. Ba mutane irin biyu ne, wani aikin ƙarfi ne ba zai iya na ofis ba, wani ofis ba zai iya na ƙarfi ba, kowa Allah ya sa na bikin da zai kasance. To amma ka ce dole sai ka zafi ne sai zama babu adalci, kuma ba ka yi wa kanka adalci ba. Wannan ina faɗa ne abin da ya dace, ba wai ne ke gudana ba, amma abin da yake gudana kuma wannan wani abu ne daban. Amma me ya dace a shari'a shine wannan, duk wanda ya cancanta a shige masa gaba sai a shige masa gaba, ko neman makaranta ko neman aiki ko neman menene. Duk wanda bai cancanta ba to kai ma kanka kafin baka ce ta ban kai masa gaba ka ce dole sai ya zama kaza. Ba na manta muna tare da limamin masallacin Quba, wani masallaci ne a Madina. Mun gama sallar isha'i muna gidansa a zaune, sai wani ɗalibi ya shigo, ɗan Saudiya ne, sai yake cewa ya zo ne yana son ya rubuta masa irin recommendation letter ɗin nan. So akwai wata ƙungiya da take taimakawa samari masu son aure, amma abin da ake so sai ka kawo takardar shaida daga limamin unguwar ku cewa kana halartar kansu salawat.
Sai limamin unguwar ku ya amince da kai, matuƙar ya amince da kai ba za a taimaka maka ba. Sai dai sami da ya gaisa muna zaune, sai ce yake cewa me ke tafa da kai? Sai ce na zo kaza in takarda kaza kaza din na je ƙungiyar taimaka samari, amma an ce majalisar kula da matasa an ce da su ka takarda. Sai a nan masallaci kake sallah? Ce eh. Ce ni ba ban taɓa ganin ka ba. Yace ai baba na ko shine wane wane wane. Yace eh na san shi, tare muka yi firamare, tare muka yi sakandare, har muka je jami'a muna tare. To mutumin kirki ne na gidan mashi, amma dai magana ita ce ba na ganin ka a jami'i, don haka ba zan rubuta ba. Shi ne da gidan wani sai wallahi shi ne in wani abu ne da ni zan taimaka maka ne ba su ne da kake buƙatar taimako zai zo maka, amma in rubuta cewa kana zuwa sallah bayan ko baka zuwa, ya ce ni rinjin cewa Allah bai rubuta ba. Wallahi haka yaron mai hakura kuma ya taimaka maka tare buɗe masa mota ya ce ne za a salama ilin da ka kada zaman gaskiya da gaskiya ke. Akwai takardu waɗanda ba su shafi wannan darasi ba, amma galibi mata ne waɗanda ke makwataka da masallaci suka rubuto, sun nuna suna buƙatar mu amsa musu, don haka za mu amsa waɗansu daga ciki ko da ba su shafi darasi ba, don saboda tunda dai suna sauraron karatu. Wannan tambayar tana cewa mutum ne ya bayar da sadaki ga matar da yake so ya aura. Sadaki kawai ya bayar, ba a riga an ɗaura aure ba. Ya halatta ya kusanci wannan matar? Bai halatta ba, sai an ɗaura aure. Biyan sadaki daban, ɗaura aure daban. Dan a iya ɗaura aure ba riga an ba da sadaki ba kuma ya halatta ka kusance ta. A kuma iya ba da sadaki kuma ba a riga an ɗaura aure ba, kaga tunda ba a ɗaura aure ba kusance ta ba, amma an ɗaura aure ba ka ba da sadaki ba, ya halatta ka kusance ta. Kaga ko bambanci, shi ɗauran aure shine abin da zai halatta maka matarka. Matukar ba a ɗaura ba, duk alkawali da aka yi na baka shi fa ba shine ɗauran aure ba. Duk bai ko da aka yi aka raba goro aka sa rana kaza ga watan kaza, duk wannan ba shine ɗaura aure ba. Ka hakura a ɗaura, in dai rabanka ne zai zo gare ka, in ko ba rabanka ba ne za a yi bai ko a zo a ce an fasa, ba a cewa sai ka bata takarda, nan da ba aure aka daura ba. To dan haka sai ya kiyaye wannan. Wannan take tambayar cewa jinin al'ada yana damun ta ƙwarai da gaske, sai ya zo wani lokaci kuma sai ya ɗauke, har ta rasa inda za ta sakanta, ba ta iya gane ne take cikin al'ada ya ne ko ba cikin al'ada ba. Mata suna haɗuwa da wannan matsalar musamman a rayuwar yau. Me yasa yau wannan matsalar ta fi yawa sama da da? Saboda galibi magungunan da mata suke amfani da su na tsarin iyali wanda ke hana ɗaukar ciki, to su suke rikitar da al'adar mata, ko kwanakin su karu ko su ragu, ko kuma ya rinka zuwa da safe ya ɗauke kafin azahar kuma ya sake dawowa bayan isha'i, wani lokacin ya zama kamar ɗigo ɗaya. To sai mace ta samu kanta cikin rudani ƙwarai da gaske. To amma dai a baya mun karanta babin haila ƙwarai da gaske wanda yake mun dan yi gwargwadon bayanin da Allah ya sa muka yi, amma dai a taƙaice ita mace abin da ake so ta lura shine siffofin jinin al'ada da shari'a ta bata, ta yadda ta gan ta san wannan al'ada ne, in ko ba wannan siffar ba ne ba al'ada ba ne ba. Bayan ta gama siffofin jinin al'ada kuma sai ta san kwanakin ta ita karan kanta. Ta fuskar kwanaki kila wata ta zanto kwana 5 ta saba yi, kwana 6 ta saba yi, kwana 7 ta fara yi, ta yi wannan har tsawon waɗansu shekaru a haka take. To wannan za a ɗauka kwana 5 ɗin nan ko 6 nan ko 7 shine al'adanta. Idan jini ya ci gaba da zuwa, to duk abin da ya biyo baya ɗoriya akan waɗancan kwanakin to ba al'ada ba ne, ya zama istihaba. Shi ne an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata mata da take cewa jini yana ta zuwa mata, sai annabi ce to ki daina yin sallah a kwanakin da kika saba cewa dama su ne al'adar ki. Yace da zaran kwanakin sun wuce to ki ci gaba da yin sallar ki, bai ce ta kara ko kwana ɗaya ba. Mun karanta wannan azabin baya idan mutum manta ba. Yace kawai da istala ayyama aqra'i, ki daina yin sallah kwanakin da kika saba. Da zaran 1 2 3 4 5 6 7 dama kika saba sun wuce da ya ki gari kawai ki tashi da sallah, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba, kin zama mai istihada kenan. Da ita ko mai istihada ɗaya daga cikin halaye guda uku ne. Ko dai ka ce duk lokacin sallah sai ta yi alwala, ko da tana da tabbacin alwala da ne azhar yanzu na asar ɗin nan ba ta warware ba, duk da haka sai ta ji ta yi tsarki ta sake alwala dukkan lokacin salloli guda biyar ɗin nan, ko da ba ta yi abin da ke warware alwala ba. Ɗaya kenan. Ko ka ce duk lokacin sallah sai ta yi wanka, Wanka da niyyar wankan istihada, ba wai ɗauke jinin al'ada ba. Siffar su ɗaya ce, niyya ta bambanta. Ta yi wanka ta yi sallah, ta yi wanka ta yi sallah, wanda wannan kenan za ta yi wanka sau nawa? Ko biyar. Ko kuma abu na uku, duk salloli guda biyu masu tarayyar lokaci ta haɗa su ta yi su. Alal misali azhar da al'asar, idan azhar ta yi sai ku dan jinkirta har sai farkon la'asar ya shigo, sai ta yi wanka ɗaya, sai ta sallaci salloli guda biyu lokaci guda. Sai azhar ta yi sallama ta tafi la'asar. Idan magariba ta zo ba za ta yi ta ba har sai lokacin farkon isha ya shigo, sai ta yi wanka ta sallaci magariba raka'a uku, ta yi sallama ta sallaci isha da wannan wanka. In asuba ta zo kuma ta mata wanka ɗaya, wanda yake kenan za ta yi wanka uku ke. To annabi ya nuna wannan shine abin da yafi soyuwa ya zuwa gare shi. In ta ɗauki salon alwala alwala ya halatta. In ta ɗauki salon yin wanka ɗaya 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 har guda biyar ya halatta. In ta ɗauki cewa bari ta riƙa haɗa salloli guda biyu ɗin nan lokaci guda, haka wannan rahusa ce shari'a ta baka. Wannan shine hukuncin mai istihaba kamar da hadisan annabi suka nuna, wannan duk mun karanta su baya. An gane ko? To amma game da siffofi da aka bai ma jinin al'ada din wanda zaki iya kallo bayan dan wannan muna magana kan cewa kin saba kwanaki, to kuma sai siffofi da zaki lura da su. Siffofi kuma annabi ya ce shi jinin al'ada jini ne mai launin baki, ma'ana ba ja ne gau ba, ja ne mai sirkin baki tattare da shi. Daga lokacin da jini ya zama gau ba mai sirkin baki ba kenan bai zama al'ada ba. Da annabi ce damar haidu damin aswad yu'ra. Sannan siffa ta biyu, shi jinin al'ada wani lokaci yakan tunkuɗi juna wajen fitowarsa, kamar ana famfin ɗin shi daga ciki ana ture shi. Sannan siffa ta uku kuma, wani lokaci gaban mace na zafi ko lokacin fitowarsa ko kafin fitowarsa. Wata ma tun kafin ya fito ɗin alamar za ta fara jinin al'ada shine za ta rinka matsala da ciwon ciki ko ciwon mara. To wannan zafin gaba ɗin ɗaya ne daga cikin siffofi. Siffa ta uku kuma wato yana karni. A ta huɗu kai. To wannan siffofi guda huɗu su ne siffofin jinin al'ada. Idan kika ga wani jini ta tare da ke baya da ɗaya daga cikin siffofin nan, ja ne gau ba launin baki ba, baya tuntuɓin jina, kila malalowa yake ma baki sani ba, sannan ba ki jin wani alaman zafi ko kafin ko lokacin fitowarsa, sannan baya karni, to wannan ba jinin al'ada ba ne, jinin istihada ne. Dan haka baya sa ki daina sallah, baya sa ki daina azumi, baya sa ki daina dawafi, baya sa kuma miji ke kaurace miki. Wannan shine abin da Allah kalle kamata mata su kula da shi. Karshe kuma nasihar da zan yi wa su mata, matuƙar ba wani uzuri mai ƙarfi da ya shafi kiwon lafiya wanda aka samu tabbaci da cikakken rahoto daga wajen amintaccen likita musulmi cewa ya kamata ki kaza, ya kamata ki kaza, to bai kamata kawai mace ce ta amfani da magunguna ko allurori ba, dan za su rikita miki al'adar. Ko baya da haka yanzu binciken ya nuna galibin magungunan da allurori suna haifar da ciwon kansa. Su da kansu suke da wannan bayanan, galibin magungunan suna haifar da ciwon kansa, da ya ka san wanda baya haifar da cuta. An gane ko? Abu na biyu kuma, in za ki yi amfani da shi maganin dan an samu larura da ta sa ki yi amfani da shi din, ko za ki yi allura din, ko za ki sa luf din, ko za ki sa lema, za ki sa duk abin da za ki sa dan dai ki samu tsara haihuwar ki, saboda an samu larurar da za ta halatta miki tsarin haihuwar, to lallai kar ki yi abin da ka kawai ki je ki sai magani a kemis ki ta afawa kina sha ba gaira ba dalili. Ko kawai ki je ko wani likita ko wani ma'aikacin jiya ma ba likita ba ya yi miki allura, har kawai ki je a kemis a yi ta miki allura ba gaira ba dalili. Ya kamata a samu ƙwararren likita amintacce musulmi da zai duba lafiyar ki, ya duba dacewar jinin ki ko yanayin jikin ki ko shekarun ki da maganin da zaki amfani da shi. Akwai shekarun da suka dace da allura ba su dace da tablet ba, akwai shekarun da suka dace da tablet ba su dace da allura ba, akwai shekarun da suka dace a sa akwai shekarun da ba su dace a sa ba. Duk wannan likitoci sun san wannan. To sai ki koma ga likita, ko kai miji ka koma ga likita. Kar kawai ka auna matarka ta tafi asibiti da kanta, ka tafi tare mana sai ka rufe kasuwa sai an samu kifi, sai an samu lafiya. Ka je ka zauna a gaban ka likita ya duba komai, ka masa bayani, dan akwai abin da za ta yi ta kasa bayyana wa likita. Abin da ya shafi sirrin mace, kila inda likitan mace ce za ta iya mata bayani, amma har kai namiji sai ta kasa bayyana masa komai, sai ta dan ba shi a rurrufe, ƙarshe sai a ba da maganin da bai dace ba. Kuma kai baka tsaya ba ka binciki matarka ka ji hakikalin al'amari, ka tambaye ta komai da komai, in ma ba za ta iya bayani ba ku je ka yi bayani, ko in ta yadda ko ta yi bayani, in ta kaɗe ta likita dama ya bai kamata ta kaɗe ta da shi ba a shari'a.
Wannan likitoci ne kawai suke wani abu, sai ka je da matar ka ce ka tsaya a waje kuma ka tura mata ƙofa. Waye ce mata ta ce ba ne wani likita ne ka tsaya a waje tura mata ƙofa dan me? Likitoci ne kuma su yi haƙuri da wannan magana. Kaga sai mutum mana matar ka sai ita zauna sai mu yi bayani, kaga sai yi maka bayani filla filla, ko a gaban wani sai bayani filla filla, bayanin gaskiya. To kaga sai a bata maganin da ya dace. Kullum mu kalli abin da addini ya tsara mana kafin mu kalli menene al'adu kuma na turawa, don kiwon lafiya daban, al'adun turawa daban. Yanzu magana cewa kawai sai ko waye yake dole mutum in likita ya kaɗe da mace sannan za ta iya bayani, ko ya kaɗe da mara lafiya zai iya bayani. A ko mara lafiya ma da kila ba zai iya bayani ba, amma majinyacin da yake tare da shi da gobe zai iya bayani sama da shi. Kina tambaye shi ne ta hanyar rinjina da zai ce kaza, zai ce kaza, har ma likitan da yake damun sa sai ce kaga gaskiyar al'amari kaza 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 yake sai ga wani bayani. To ne na cewa kun shi kenan mutum ya fita waje.
A karamakallawa.
Na'am.
Ai shi akwai wani sirri ne wanda yake tsakanin likita da mai jinya, wanda yake shi ne mai jinya in likita ya gawa likita din, shi likitan amana ne ba zai gawa kowa ba, tunda wani ciwo yake tare da shi ko yana da irin halitta wanda ba ya son kowa ta irin wannan ciwo.
Ko da ku tare shi ya gama mana.
Shi likita, shi mai jinyar baya son kowa ya san wannan ciwon da yake tare. Sannan amma kuma zai ga wa likita, shi kuma likita amana ya gurin irin wannan ciwo din cewa kar ya sai ga wa kowa suna cikin wannan sirri din cewa shi kaɗai ya sani misali. To don haka a ce kenan su likitocin su kuma su da wasu da ƙara da turawa suka yanko, su suna ganin kowa ma bai kamata ya sani ba.
To amma irin cuta da za a ce akwai sirri tsakanin mara lafiya da likita, ai ba ko cuta za ba.
Eh.
To da kuke da kamata mutum ta je ta kowa da kowa ba.
Shi ma ya kamata.
Bai da kowa da kowa ba, eh?
Shi ma ya kamata ya san sirrin ba.
Ya kamata ya sani ba? Yanzu misali akwai na menene abin da mace za ta kasance da ita cuta ba ta son miji ya sani. Ai ko ne sirri ba wani sirri tsakanin ki da ita. Sun riga sun yi matsayi kuma aiki. An samu imtizaj. In ko wata cuta ce daban irin wadda ake jin tsoro, to wannan ai ya kamata ma kar ta haince shi ta faɗa masa. Shi ma in yana da imani da gaskiya ya kamata ya shi ke cutar kai cuce ta faɗa mata. Wannan ya babu wani kuma na asiri a ciki, ne da asiri. Sai ta faɗa masa kar ta cuce shi, ko shi ya faɗa mata kar cuce ta. Ka'idar kenan ta musulunci, in mutum ya san da wani wata cuta wadda take irin mai yaɗuwa ko mai kare lakar jiki da sauransu, to wannan dole ya bayani. Kuma kai likita ya ba wani rufin asiri a nan. An tattauna wannan issue din da wani shugaban yaki da AIDS, mun da yake shi ya mana lacca kan cutar AIDS, bulluwar ta, yaduwar ta, mai ke haifar da ita, ya ake ɗaukar ta. A masallacin yana mana da yake shi ya mana lacca ta wajen awa 3 ko wani abu makamancin haka. Kuma ya gama aka yi masa fatawoyi. To waɗansu fatawoyi sai ce mu tsaya idan an tambaya shi ya ba da yadda ya san abin kiwon lafiya, amma me ya dace da addini. Mutum yi Malam Abdulwahab muna ƙarin bayani a Kano aka yi wannan kamar watanni 5 ko 6 da suka wuce baya. Wanda wannan yana da kyau a masallacin juma'a ana irin wannan wucecin. Wani masani ta fuskar tattalin arzikin kasa, masani ta fuskar siyasa, masani ta fuskar kiwon lafiya, wannan duk yana da kyau a wayar da kan musulmai, hanyar ce ta wayar da kai. To kaga da ya zo kan wannan magana cewa maganar ce a aiki a dokar likita akwai abubuwa na cutar da ka sani tattare da mutum ko shi kaɗai ma ba za ka faɗa ba. Akwai abin da kuma shi za ka iya faɗa masa amma ba za ka faɗa wani ba. Yace to yanzu sai ga mutum ya zo mana da cutar AIDS, za mu yi dabara matansa su zo mu auna su amma ba su riga sun ɗauka ba, amma matuƙar zai ci gaba da zama da su za su ɗauka. Mu faɗa musu mun kai ka'idar likitanci, mu ƙyale su kuma za su ɗauki wannan cutar. Ya kamata mu yi? Kaunan wani da muka ce wajibi ne ma ya faɗa, a shari'ance wajibi ne ma ya faɗa, ba wani magana rufa rufa ce, wajibi ne faɗa. Wannan ka'idar ta likitanci kan ta tashi daga aiki, tunda ta shigo da Qur'ani ko hadisi, dole ta ne ta bar mata ta da kan ta wannan ka'ida, wajibi ne ya faɗa. Kuma yake ba mu labari ya ce akwai mutumin da ya zo muka auna shi, muka tabbatar da wannan cutar, ya ce sai muka ce gaba ɗaya kar ka sake kusanta su, Allah kalli ka faɗa musu in za ka iya, in za su zauna da kai haka ba kai ba kusanta su a zauna haka kawai ana zama aure zaman cin tuwo, in kuma ba haka ba to ka sallame su kowace ta je ta aure.
Yace da yake mutumin nan baya da imani, sai ya tafi shiru, ya ci gaba da zama da matansa. Yace guda huɗu ne, da ƙarshe da muka zo aka auna su daga baya, kowace ta ɗauka. Kowace ta ɗauka. Akwai wanda ya ɗauka duka 'ya'yansa kuma duk suka ɗauka ta hanyarsa, saboda ana musu aski tare, ana musu yankan farce tare. To kaga wannan ba wani maganar wani rufin asiri a ciki, ba wani maganar rufin asiri. An gane ko? Don wani abu ne wanda yake zai kawo annoba ce, babbar annoba. Saboda haka ba komai ne za a ce a rufe asiri ko kuma komai ne abin nan ba, ko abin da baya buƙatar.